Ɗalibai ɗan asalin wannan gari, muna muku barka da zuwa. Lallai muna da labarin duk abubuwan da kuka faɗa. Kuma bisa al'ada, ko ɗalibai ko malamai, kuma duk wanda suka zo nan gaba gare mu da wasu irin matsaloli ko bayanai, mukan gaya musu gaskiya. Lallai mun samu labarin ƙarin kuɗin makaranta, wanda yake ba ma na jami'a ne kawai ba. Yawanci makarantu sakandare da firamare, musamman masu zaman kansu, duk sun wannan ƙarin kuɗi.
Allah ƙara maka lafiya tare da imani.
Sakamakon yadda tattalin arzikin Najeriya ya ɗauki wani layi daban. Kuma a magana ko da Hausawa ma sukan ce in kiɗa ya canza, rawa ma sai ta canza. Lallai abun rashin jin daɗi ne wannan ƙarin kuɗi, to amma babu yadda za a yi. Duk abin da zamani ya zo da shi ko canji ya zo da shi, dole ne a karɓe shi. Yadda kuka haɗa kanku, misali na ƙaramar hukumar Gaya ɗalibai, mu abin da muka so, wato duka ɗalibai wanda suke ƙarƙashin wannan masarauta, local government ɗin nan tamu guda tara. Saboda mu duk abin da za mu yi, mukan yi ne na iya adadin wannan emirate ɗin tamu gabaki ɗaya.
Allah ƙara maka lafiya da imani.
Samu sai mu jiha ma gaba ɗaya.
Allah taimake ka.
Amma duk da haka wannan yunƙuri da kuka yi na haɗa kanku yana da kyau, amma muna ba ku shawara ku faɗaɗa wannan ƙungiyar taku ta zama na local government ɗin tamu guda tara da take ƙarƙashin wannan masarauta.
Allah ƙara maka imani.
Kuma muna ba ku shawara ku jajirce wajen yin karatu. Domin ilimi shi ne gishirin zaman duniya. Idan da ilimi za a ci gaba. Kuma wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki, ba abin da za a ci gaba da yi sai dai addu'a. Wanda na tabbatar muku ba a ƙara kuɗin makaranta ba. Kowa da zai je ya tambayi iyayensa, za su san cewa an shiga cikin matsala. Domin abubuwan da ake tasarrafi yau da gobe, shi ma ya zama abin damuwa.
Allah ya taimake ka.
Kuma wataƙila ba za ku iya gane wannan ba saboda zuwa kuke ko kuke local government
Ƙara maka lafiya da imani.
Abin da ya shafi kuɗin makaranta, to lallai abin damuwa ne. Domin ilimin nan sai da shi da jama'a da ƙasar mu za su ci gaba. Duka waɗanda suka taimaka wannan, lallai muna musu godiya. Kuma in Allah ya yarda, a cikin jama'a mu za mu duba mu gani wanda za mu iya tallafawa.
Ƙara maka lafiya tare da imani da Rasulullahi.
Kuma muna ba ku shawara, musamman ku Kai ajin jihar Wasu ana kuke karatu. Mu haɗa kanmu. Shi ma shugaban jami'a nan gaba ya gudana. Na tabbatar zai iya ba da wata gudunmawa wanda ba dole sai kuɗi ba.
Allah taimake ka.
Amma kamar yadda na faɗa, in kun tashi za ku je ku samu hakimi, shi zai magana da sarkin yaƙi yadda za a taimaka domin bunƙasa wannan.
Godiya suke sarki.
Muna sake jawo hankalin ku, tsaya ku yi karatu. Ku tsaya ku nemi ilimi. Domin wannan zamani sai da ilimi. Muna kallo yadda wannan ƙasar tamu, musamman wannan gari namu na Damaturu, shekara da shekaru, wataƙila tun sanda aka haife ku har zuwa yau, wataƙila sai yanzu ne kuke ganin an samu 'yancin gashin kai. Muna so ku sa kishin gari, ku sa kishin jiha ku da ƙasar ku. Domin a ci gaba.
Sarki daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya.
Muna sake yi wa muku addu'a. Wannan karatu da muke, Allah sanya masa albarka.
Amin.
Allah sa dukkan wani matsaloli da suke damun ƙasar nan, Allah ya mana maganin su.
Amin.
Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.